Sun ka tambaye ni ma wani suna za su sa. Ni ya kamata in sa mai suna ko in kira shugabanmu ya sa mai suna. Na ce ba matsala, duk abin da na yi zai abin nan. Sai na sa mai Abdallah. To suna na gaba fa na ce a kira shi Abdallah Muhammad.
Ke sunan shi Abdallah, Abdallah Muhammad.
Ƙungiyar kare haƙƙi na ɗan adam Human Rights.
Muna da cikakken sunanki.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Fatima Muhammad, wanda aka fi sani da Fati Maiduguri, daga nan ofishin hukumar kare haƙƙin ɗan adam.
A Malama Fati, ga wannan yaron ko a wanda kwanan baya aka ce ki tsinta a wani waje, wanda har ya kai ga ke kai shi wurin jami'an asibiti, inda kuma suka ba shi kulawa, kuma yanzu kai tsaye gashi ya dawo hannunki. A ya abun yake daga farko kuma zuwa yanzu?
Alhamdulillah. Farko dai ni na fita gida za ni asibiti. Nan mun kai wata mata wanda take da matsalan ƙwaƙwalwa, ta haihu, ta haihi 'yan biyu, to an tura mu don mu kai ta asibiti na FMC a duba kwakwalwanta da a duba lafiyarta. Ita ma nan ƙarƙashin hukumar na human rights nan ta haihu, har aka kula da ita, har aka ce a je a duba kwakwalwanta. To ina kan hanya ta da tafiya, sai na ga wata yarinya na ta waige-waige. Gaskiya ni yarinyar da ba bayana ta zo ta wuce ba, da zan ce ita ta ajiye yaron, amma gabana ta zo ta wuce tana sauri, yarinya ce karama. Sai na ga tana ta juye-juye, sai ta kuma ta kwalla min kira, "Anti mama, dan Allah ki yi sauri, jariri ne." Sai na yi sauri, sauri bai yi, sai na gudu, na ruga a guje na zo inda take. Ta ce, "Leƙa ki gani." Sai na ga yaro ne na kuka cikin rana, cikin wani rami, kwarkwaɗon rami na gefen FMC kenan. Na sa hannu na ɗauka, har wata mata na cewa kakki ɗauka. Na ce kakki damu, don tsoro na kar in bar yaron har kafin in kira wasu. Sai na sa hannu na ɗauka, sai na shiga FMC da shi. Lokacin da na ɗauke shi, jikin shi duk cizon sauro ne, ja wurwurin nan duk gaba ɗaya, da hannun shi da jikin shi duk cizon sauro ne. Ina zuwa, alhamdulillahi, nan security na asibiti suka taimaka har muka kai shi an ka ba shi gado. Yau kenan kwanan shi 10 ko zuwa 11, dan 17 ga wata, ƙarfe 9:40 na ɗauki yaro wurin nan. Gashi na alhamdulillah ya ji sauƙi, yau na je an bani shi.
To zuwa yanzu, a lokacin da zaki amso shi, ko in ce lokacin da kika ɗauke shi har kika kai shi wajen jami'an asibiti kuma suka kula da ke, akwai wani ƙalubale da ke fuskanta na kasancewar ke kika zo da shi a hannu haka a matsayin tsintacce?
Ban fuskanci ƙalubale ko guda ba gaskiya. Alhamdulillah, sun anshe mu da kyau. Musamman ma da sun kaji daga human rights muke, gaskiya sun anshe mu da kyau, har suka anshi yaron, sun ka buɗe mai, har sun ka tambaye ni ma wani suna za su sa. Ni ya kamata in sa mai suna ko in kira shugabanmu ya sa mai suna. Na ce ba matsala, duk abin da na yi zai abin nan. Sai na sa mai Abdallah. To suna na gaba fa na ce a kira shi Abdallah Muhammad.
Ke sunan shi Abdallah, Abdallah Muhammad. Na'am. To zuwa yanzu wani fata yake akan wanga yaron domin ganin rayuwar shi ta yi albarka? Misali, ina nufin ya samu ingantacciyar rayuwa, in Allah ya sa raye ne har ya zuwa girman shi.
Ni dai fata na Allah ya raya shi, ya shiryar da shi, shi ɗaya a fata na, kuma da addu'ar da zan mai.
Zuwa yanzu ke ce za ki riƙa wannan yaron, koko dai za a kai shi wurin gidan marayu ne, ko kuma me abin nan ɗinki yanzu a wannan?
Ba ni zan riƙe shi.
Na'am.
Muna da yadda za mu yi mu kai shi gidan marayu.
Na'am.
Kuma akwai wanda yake so ya ɗauki yaron, sai ya zo ya same mu nan, ya yi magana, ya sa a san yadda za a yi a bashi. Amma gaskiya ba ni zan riƙe shi ba. Zan dai riƙe shi har kafin mu kai ga kai shi gidan marayu.
Na'am.
Yanzu dai yana hannu.
Allah sa. A ran kai gabatar mana da cikakken sunanka.
A sunana Comrade Hassan Haruna, wanda aka fi sani da Hassan Kurakana, kuma Secretary Human Rights Defenders and Advocacy Center da ke nan garin Gusau, jihar Zamfara.
A mai girma sakatare, ga wannan yaron da ma'aikaciyar ku, ɗaya daga cikin ma'aikaciyar ku ta tsinta a wani waje gefen wata asibiti babba a cikin garin Gusau, wacce kuma ta kai shi asibiti, asibiti kuma suka ba shi kulawa tare da amincewar hukuma, suka ba shi kulawa yadda ya kamata. Yanzu gashi an dawo muku da shi. A wani kira za ka yi ko kuma wani fata za ka yi akan wannan yaron?
Duka na farko kawai bayan da ka faɗi na farko cewar gashi gashi yadda ta je ta Allah ya sa ta gan shi, ba mai mamaki ba. Dama aikin mu ne yin irin wannan aiki, wannan hidima ta mutane akan ta muke akai. Sannan kuma fata Allah Ubangiji Allah shi raya mana wannan yaro. Lokacin da aka zo aka samu yaron, kamar yadda ka je ta yi magana a kai, mun bi matakai don irin wannan in ta samu, saboda ana magana ne akan mutum, kaga akwai buƙatar zan a bashi kulawa da ya kamata a ce an bashi. Kuma alhamdulillah dama ba mu da wata matsala da su kansu jami'an asibitoci, inda duk lokacin da suka ga wata matsala ta fito daga gare mu suna ba mu kulawa ta musamman, inda suna yin abin da ya kamata ya zan a ce sun yi tsakanin mu su dai mu ce alhamdulillah. Da kuma sauran dukkan jami'u, wato jami'ai waɗanda abin ya ta'allaka da su, akwai irin su women affairs, women and children affairs, sannan kuma akwai local government, akwai kuma jami'an 'yan sanda, waɗanda duk irin wannan matsala in ta samu kan haɗu gabaki ɗai mu samar da mabi process inda za mu bi mu sanar da su jami'an 'yan sanda cewa ga matsala kaza ta samu, su ma mu shigo da su ciki, mu nemi local government, mu nemi su women affairs, duka gabaki da haɗa kai domin tabbatar cewa an ceci rayuwar waɗannan yara waɗanda aka samu cikin lokacin da ina ganin mun samu irin wannan matsala a da dama, wanda yake kusan kaga 'yan dambu yawa bai jan mai. To saboda haka, amma duk lokacin da wannan matsalar ta samu, mukan yi yadda duk ya kamata ya zama domin muka cewa mun ya ceci rayuwa, don in future ba mu san ƙarshen su waɗannan yaran ba, ba mu san ko su wane ne ba, ba mu san ko suwa za su iya zamowa ba ga rayuwa. To wannan shi ne yana daga cikin abin da muke ƙoƙari ala kullu halin duk lokacin da irin wannan matsala ta samu, mu ga mun yi abin da ya kamata mu yi domin ceton rayuwarsu, lafiyarsu da rayuwarsu.
Masha Allah. To daga ƙarshe, wani kira za ka yi akan waɗanda suke aikata wannan mummunan aika-aika?
A kullun ala ayyu halin, ita dai wannan matsala matsala ce mai matukan muni, cewar su masu yin haka su ji tsoron Allah su bari, saboda mafi akasari an yi kyauta zaton cewa duk yaron da kaga an jefa irin haka, to an same shi ne ta hanyar banza. Mafi akasari an kyauta zaton haka. To kirana a nan shine masu yin, waɗanda suka yin, matan da suka haihuwa ko suka samu cikan nan ba ta hanyar daidai ba, su ji tsoron Allah su bari. Kuma akwai hisabi tsakaninsu da su waɗannan 'ya'yan da suka haifa. Kuma duk kunyar da mace za ta ji, to ba ta fi la'anta da za ta samu ba na sakamakon watsar da ɗanta da ta yi, ta bar shi ko ta jefa cikin wani mawuyacin hali. Yanzu irin wannan da aka tsinta aka jefa cikin lambatu ko in ce cikin gota, wurin da yake akwai shara, akwai ne wanda yake ina faɗa maka cewa da a ce lokacin damana ne hakan ta kasance, to da ƙila yana da wahala a ce a zuwa isko shi, ruwan sun jaye shi sun tafi da shi, da ba za a gan shi ba. To wannan ba ƙaramin hatsari ba ne ba, kuma matsalar ba nan ɗaya ba, kisa ne da gangan, kisa ne wanda yake mummunan kisa. In haka ta kasance ya za aka ce rayuwar yaron ta bi ruwa ko ta ya shiga cikin wani abu, matsalar ba a san iya wanda take faɗa mawa ba, saboda jarabawa ce da kamar musiba ce, abin zai iya shafuwa kowa, da wanda ya ji da wanda bai gani ba. To kira na gare su da su ji tsoron Allah. Duk lokacin irin wannan kunyar duniya mai sauƙi ce bisa kunyar gobe kiyama. To saboda haka su ji tsoron Allah su bari tun farko. Maganin ka a yi shine maganin matsalar. Ka a yi ya fi zama daidai. In aka ji tsoron Allah, to shi zai sa sai za a takaita daga faruwar irin waɗannan miyagun ɗabi'u da miyagun halaye, da kuma su kansu waɗanda aka yi fada a jefa rayuwarsu cikin wani mummunan yanayi. Su wannan shine kira na. Kuma ƙarshe irin wannan tana jawo sanadiyyar ƙi karnuka ko wasu abubuwa in suka gani canyewa za su bi. So ina amfani in tun farko kin san baki iyawa ko kuma za ki jefa rayuwar yaro cikin irin wannan yanayi, to tun farko ka a yi ya fi sauƙi. Sannan mutum ya tuna da cewa, ko in ci macen ta tuna da cewa gobe kiyama za ta haɗu da Ubangiji, inda za a yi hisabi, kuma ba ta da wata hujja ko wani dalili za ta iya kare kanta gobe gaban Ubangiji. To wannan shine kira na da cewa kowa ji tsoron Allah, a yi abin da a daidai, abin da ya kamata za a bari a bashi don Allah. Wannan shine kira na.
Mai girma sakatare, ga wanda zai iya fuskanta irin wannan ƙalubale na tsinta Haka irin wa'anga alamun ya tasu ko kuma aka san haka wasu matsaloli na rayuwa kuma suna son kawowa wajen ku, a ina za su same ku?
Ofishinmu na nan Kambar Plaza, kan hanyar gidan gwamnati a Gusau, jihar Zamfara, ko kuma a tuntuɓe mu ta lambar waya kamar haka: 08131963457, 08131963457. Insha Allah a duk lokacin da aka zo, ba dare ba rana, za mu shiga cikin matsalar gadan-gadan mu a isa kuma mu tabbatar cewa mun yi abin da ya kamata mu yi a kai domin ceton rayuwa ne, wanda shi ma ya zo ya ji ko ya labarta ya taimaka wurin samar da ceton wannan abin da aka haifa da kuma rayuwar shi in future zuwa gaba. San kowa ne ba shi wannan abin da aka santa yana iya zama wa kowa. Wannan shi ne.
Allah ya samu dace.
Amin ya rabbi.
Ƙungiyar kare haƙƙi na ɗan adam Human Rights da ke garin Gusau na 'yar dole a kan bare Plaza su ne suke bayani gun al'umma ku ni.